Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi. A yau insha Allahu zan nuna muku yadda ake buɗe YouTube channel a waya. Idan kana amfani da iPhone ne ko Android, insha Allahu idan ka kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe, za ka ga yadda ake buɗe YouTube channel a cikin sauƙi. Ba za mu yi amfani da application na YouTube ba, za mu yi amfani da Chrome ne. Idan kana amfani da Google Chrome ne, sai ka yi amfani da shi. Idan kana amfani da duk browser ɗin da kake amfani da shi, za ka iya amfani da shi, babu matsala. Yanzu za mu shiga Google Chrome ɗinmu. Bayan ka shigo shafin na Google Chrome ɗinka, za ka ga sai ka yi searching ɗin youtube.com. Za ka yi searching ɗin youtube.com. Bayan ka sa youtube.com, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, zai fito maka da wannan shafin. Kamar yadda kuke gani, za ku ga inda aka sa logo ɗin kamar mutum a nan wajen, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka ga inda aka sa sign in, wannan wajen kenan, sign in, sai ka danna sign in. Bayan ka danna sign in, zai fito maka da wannan shafin nan. Bayan ya fito maka da wannan shafin, sai ka sa email ɗinka a nan wajen. Kamar yadda kuke gani, za mu sa email ɗinmu. Email ɗin da kake son ka buɗe YouTube channel ɗin da shi za ka sa. Misali, mun sa wannan email ɗin. Idan kuma baka da email, akwai bidiyon da muka yi yadda mutum zai buɗe email account, email Gmail account sabo a waya. Duk mun yi bidiyo akai, za mu nuna muku insha Allah. Idan kuma sai in baka da shi kuma, za ka danna nan wajen, wato create account. Idan kuma ka sa email ɗinka, sai ka sa sign in wannan, ka sa next. Bayan ka danna next ɗin nan, ok, bayan mun yi mistake mun sa a. Bayan ka danna next, sai aka ce ka sa wato password. Wajen sa password, ana son mutum ya sa numbers da letters idan sa samu ne, ya fi ƙarfi irin wayannan password ɗin. Bayan ka sa, sai ka sa next ɗin nan da kuke gani, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sun ce is wrong. Bayan mu gani, 6392. Dole ka sa password ingantacce. Bayan ka sa password ɗin, sai ka ƙara komawa baya. Yanzu idan kuka koma can baya inda muka, za ku ga 8. Yawwa, kun gani, kamar yadda kuke gani, za ku ga logo ɗin A ya fito a nan wajen, saboda sunanmu ya fara da A ne, kun gani. Kuma idan kuma sunanka ya fara da J ne ko Y, duk za ka ga abin logo ɗin ya fito da Y ko J. Yanzu za mu shige shi, amma kafin nan za mu canza wannan Chrome ya koma in form of computer kenan. Idan kana amfani da iPhone ne, za ka ga inda aka sa AA a nan wajen, a nan gefe, a nan sama, sai ka danna AA ɗin nan, sai ka sa request for desktop. Idan kuma kana amfani da Android ne, kamar yadda kuke gani zan yi, sai ka danna ɗigon nan guda uku, gashi nan ɗigo guda uku can saman gefen damanka. Bayan ka danna shi, zai fito maka da wannan shafin, sai ka danna wato desktop site, sai ka yi clicking on it. Bayan ka danna shi, zai koma ƙananan rubutun. Bayan ka shigo nan, to sai ka je inda aka sa logo ɗinka nan kenan, nan A ɗin nan, nan gefen daman, nan gefen hagunka, dama zan ce, ko gefen damanka, sai ka danna kan A ɗin ko kuma kan logo ɗinka. Bayan ka danna, sai ka danna kan, wato za ka ga inda suka ce maka create a channel, sai ka danna shi. Abu na farko kenan. Bayan ka danna create a channel, a nan za ku ga sun fito maka da wasu abubuwa daban-daban, wato suna. Za ka iya uploading ɗin picture a nan wajen, amma ba shi za mu ke so ba, za mu sa suna ne kawai. Sai ka sa sunan da kake son ka yi amfani da shi. Misali, na bashi Abdul Jalil, sai ka sa create a channel a nan gefen. A nan za ku ga inda aka sa create a channel, wato nan kenan, sai ka danna create a channel. Bayan ka danna shi, zai fito maka da shafi na gaba. Dole datan ka ya zama a kunne saboda yana amfani da data. Bayan ka sa wannan, yanzu gashi nan mun yi creating ɗin a wato YouTube channel cikin sauƙi. Ga sunan channel ɗinmu nan, Abdul Jalil. Idan kuma kana son ka canza ne, idan kana son ka yi customizing, za ka iya danna customize ɗin da kuke gani. Na'am, bayan ka danna customize, kun ga kamar yadda kuke gani customize ɗin da nuna muka a nan. Bayan ka danna shi, zai fito maka da wani shafi. Wannan shafin zai fito maka da shi. Yauwa, idan kuka ga duba, za ku ga an sa layout, ga layout, Ga kuma nan wajen nake nufi kenan. Akwai layout, akwai branding, akwai basic info. To yanzu abin da za mu je kan wato branding. Idan kuka shiga kan branding, a nan ana son ka yi uploading ɗin picture, ka yi uploading ɗin, yes, picture, wato logo ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Zan zaɓa, bari mun gani idan ina da wani logo sai na zaɓa. Akwai yanda mun yi video yanda ake haɗa logo. Kun ku gani ba sai ku daure ku kalla. Yanzu za ka nemi wani picture, wani logo ɗinka misali idan wannan logo ɗin za mu yi amfani da shi, sai mu danna. Bayan mun danna sai mu sa done a nan. Yauwa, kun gani yanzu sun fito mana da shi haka. Sai ka sa wannan done ɗin. Bayan ka danna done, to kun ga yanzu in kuka duba za ku ga gashi nan. In kuka duba za ku ga gashi nan, wato logo ɗin YouTube ɗinmu, YouTube channel ɗinmu, gashi nan mun sa logo. Idan ma kana son ka canza daga baya, ko ma shekara nawa ne, idan kana son ka canza za ka iya canzawa, wannan babu matsala. Duk zan nuna muku ta yadda ake canzawa ta application ɗin, ba ma sai ta nan ba. Amma idan ma kana son ka canza ta nan ne, kun ga inda aka sa remove ko kuma change. Idan ka sa change, wato za ka canza. Idan ka sa remove, za ka yi removing ɗin shi ya koma irin wannan asalin logo ɗin A ɗin nan da kuka gani. Sannan sai aka ce banner. Akwai banner image wanda ke bayan logo ɗin. In kuka duba, in kuka shiga YouTube za ku ga wani banner image gashi nan kamar haka. To wannan shi ake kira banner image. Shi ma idan kana son in ka yi sai ka yi uploading ɗin shi. Sai ka zaɓa misali idan muna son sai mu danna kan upload. Yanzu za mu zaɓa wani picture ɗin da muke so mu yi uploading ɗin shi. Za mu zaɓa wani picture ya fi, na mu koma can. Yauwa. Misali idan muna son bari mu gani wanne ya kamata. Bari mu zaɓa wannan misali, sai ka sa done. Ok, ba zai yiwu ba saboda akwai sharaɗi. Sun sa at least 1024 by 576 pixel. Kaga kenan ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi creating ɗin wani sai ya zama size daidai size ɗin yanda zan nuna muku yanda ake creating ɗin shi daga baya insha Allah. Wannan babu matsala. Sannan watermark. Akwai, za ku ga idan a ƙarshen bidiyo ɗin mutane za ku dinga ganin watermark, wato wasu za ka ga sun sa logo a ɗan ƙarshen bidiyo ɗinsu ɗan gefe can ƙasa. Idan kuka duba yawancin bidiyo za ku gani, za ku gan shi kamar haka. Wasu sukan sa, wasu sukan bari. Wasu sukan sa logo ɗinsu, wasu sukan sa subscribe, wasu sukan sa wani abu daban. Idan ma baka son ka sa komai za ka iya barin shi, wannan bai da amfani. Sannan idan kuka shiga basic info, wannan abun kenan. Za ku ga inda aka sa, sai ku danna kan basic info. A nan idan kana son ka canza sunan channel ɗinka, shi ma canza sunan channel koyaushe za ka iya canzawa, ba dole wai idan ka sa ya zama permanent haka za ka bar shi ba. A'a, duk lokacin da kake son ka canza za ka iya canzawa. Idan kuma kana son, kun ga yanzu ga sunan channel ɗinmu nan kamar yadda kuke gani. Yanzu akwai ana son mu yi describing menene channel ɗinmu ya ƙunsa. Za ka danna kan wajen nan kenan, za ka danna. Bayan ka danna shi sai ka yi describing. Misali ka sa sunan channel ɗinka a farko. Bayan ka sa sunan channel ɗinka a farko, Abdul Jalil, sannan sai ka ɗan je ƙasa ka sa assalamu alaikum misali. Ya danganta da abin da kake so ka sa. Kawai ka ɗan yi describing ɗin channel ɗinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka sa comma. Muna muku fatan alkhairi. Bayan ka sa muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuke gani, sai ka sa misali idan channel ɗinka yana magana ne akan, wato in yana magana ne akan, me ake kira da su, in yana magana akan wato wa'azi, za ka dinga sa wa'azukan malamai ne, sai ka ce insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wa'azozin malamai. Idan yana magana akan graphics ne, ka ce wannan channel ɗin mun buɗe shi ne don kawo muku abubuwan da suka shafi graphics, su logo, su poster, su flyer, su menene. Idan channel ɗinka yana a matsayin wanda za ka dinga tambayoyi da amsoshi ne, sai ka ce wannan channel ɗin mun buɗe shi ne don amsa tambayoyinku abin da ya shafi addini da sauransu. Duk abin da ya shafi channel ɗinka sai ka yi rubutu a nan, babu matsala. Ina ganin almost 1000 za ka iya sa letters almost 1000.
Sannan za ka iya adding language idan ma baka so ka bar shi. Sannan link, idan kana son ka yi adding ɗin wani link, wato ƙila misali Instagram link ɗinka ko kuma wato wannan Twitter ko su Snapchat, duk za ka iya adding ɗin, sai ka danna kan add link. Za ku faɗa wani akan me link ɗin yake ya ƙunsa, idan Instagram ne ko Twitter. Misali idan Twitter ne, sai ka sa Twitter a nan, sai ka sa Twitter. Bayan ka sa Twitter, idan ka je gefe sai ka sa link ɗin, sai ka je ka yi copy ɗin shi a Twitter ɗinka, sai ka yi pasting ɗin shi. Shi ma duk ba matsala ba ne, idan ba ka so sai ka bar su kawai, sai ka bari nan gaba sai ka yi, amma ba ko ba ka yi a yanzu babu matsala. Sannan wato nan za ka iya adding ɗin email ɗinka a nan, inda mutane za su yi contacting ɗinka idan kana so. Duk mutane idan suka zo shigo YouTube channel ɗinka za su gani a about. Amfanin wa'innan abubuwan kenan. Bayan ka gama sa komai a nan gefe za ku ga an sa, idan misali ka cika komai za ka iya sa publish a nan wajen. Amma idan baka yi aiki a komai ba, ba sai ka sa publish ɗin ba, publish ɗin ma ba zai fito ba, balantana ka danna. Amma idan ka gama rubuta komai, ka gama zana komai, sai ka sa publish ɗin nan. Sannan sai ku je ɗan gefe can, ku ɗan je gefe. Kar ku manta abun yana kan desktop site ne. Idan kuka shiga settings, wannan abin da kuka ga na danna kenan, ben koma baya, za ku ga na danna kan settings ɗin nan, wato nan kenan, nan gefe gashi nan. In ɗan yi zooming ɗin shi, yawwa, kun gani, za ku ga na sa nan wajen kenan. Bayan ka danna shi za ku gan shi shine kusa da ƙarshe akan wannan page ɗin. Bayan ka danna shi zai fito maka da wannan rubutun, wa'innan pages ɗin, wato settings. Wannan kuɗin da ake biyan mutane kenan. Idan kana son a dinga biyan ka, idan misali sai lokacin idan ka kai lokacin da za a fara biyan ka, sai ka zaɓa wannan, ba yanzu ba, saboda kai a matsayinka na wanda kake beginning, kake ka fara, ba yanzu za ka yi amfani da wannan ba, sai nan gaba lokacin da za a fara biyan ka. To ba za mu yi magana a kan shi ba. Sai ka je na biyun nan, channel, wannan wajen kenan, na biyu channel. Bayan ka danna shi zai fito maka da wannan wajen. Sai aka ce ka zaɓa country ɗin da kake zama, sai ka danna kan wajen nan. Bayan ka danna zai fito maka da countries, wato inda kake, garin da kake, sai ka zaɓa ka duba Nigeria idan a Nigeria kake, idan a Saudi Arabia kake sai ka sa Saudi Arabia, idan a Libya ne, Malaysia, su Morocco, ina ne duka akwai, duk country ɗin da ka sani kawai sai ka duba ina ne sunan country ɗinku. Mu sunan country ɗinmu ya fara daga N, sai mu je ɓangaren N, wato Nigeria kenan. Yauwa, kun gani ga Nigeria nan a nan, gashi nan a nan gefe, sai na danna shi. Idan Niger kake ma gashi nan kusa da Nigeria. Sannan abu na gaba wanda kuke gani shine keyword. Bayan ka adding in country ɗin da kake zama, sai ka sa keyword a nan kenan da kuke gani. Wannan keyword ɗin yana da matuƙar amfani sosai. Za ka faɗa abubuwan da idan mutane suka yi searching a kai za su ga video ɗinka. Wato abubuwan da kake yi a channel ɗinka duk za ka sa. Misali idan kana karatuttuka ne, karatu, za ka iya sa ma sunan malami duk a nan wajen. Karatu, Kur'ani, misali idan kana yawan karatun Kur'ani ne a wannan channel ɗin. Idan misali littafai duk za ka iya sawa. Abin da ka san mutane, saboda idan mutane, amfanin wannan keyword ɗin, idan mutane misali idan wani ya zo ya searching yanda ake haɗa sticker, misali idan mutum ya yi searching yanda ake, shi ma za ka iya sawa yanda ake haɗa sticker. To kun ga idan mutum ya yi searching, wani mutum ya zo ya yi searching yanda ake haɗa sticker a WhatsApp, a wannan, a YouTube, to watakila video ɗinka yana cikin wa'inda za su fito, saboda already yana cikin keyword ɗin da ka sa yanda ake. To duk abin da ka san yana da amfani, yanda ake haɗa logo misali. To kun gani duk sai ka sassa su da yawa, akwai rubutu abin da ka sani da yawa, duk za mu yi bayani nan gaba insha Allahu ma'anan keywords ɗin nan. Bayan ka gama sai ka je nan, wato advanced settings, nan wajen kenan. Advanced settings shine na biyu. Bayan ka shigo advanced settings za ku ga an ta tambaye ka wasu abubuwa. Ana son yanzu abun nan na biyu za mu yi magana akan wannan ne, wato wa'innan abubuwan da kuke gani guda ukun nan haka za mu yi magana akan su. Wannan abubuwan guda uku suna da matuƙar amfani sosai. Idan misali channel ɗinka ya ƙunshi abubuwan da suka shafi na yara ne kawai, na ƙananan yara, saboda YouTube sun yi specifying kowane channel. Idan channel ɗinka ya ƙunshi abubuwan da suka shafi yara, ƙila misali za ka dinga ɗaura bidiyo akan yara ne kawai, ƙila abubuwan da suka shafi yara ƙanana, sai ka danna kan wajen nan sai ka ce yes.
Sai ka danna kan yes, ka ce yes, wato channel ɗinka ya ƙunshi abubuwan da ya zama na yara kenan. Sannan idan channel ɗinka ya zama abubuwan da suka shafi na kowa da na manya ne, ba na yara ba ne, sai ka sa no, sai ka sa na biyun nan kamar yadda kuka na danna kan na biyu, wato it's not meant for kids. Sannan idan kana son kuma ka dinga canzawa ne kowane video, idan ka sa ƙila channel ɗinka ya ƙunshi abubuwan, za ka dinga sa abubuwan da suka shafi yara kuma za ka dinga sa abubuwan da suka shafi manya, to za ka iya sa "I want to review", za ka iya sa na ƙarshen nan, sai ka danna kan shi. Misali, kun ga na danna, kun gani, "I want to review these settings for every video." To sai ka danna kan shi. Duk lokacin da za ka ɗaura video za su tambaye ka su ce to ka yi bayani, shin wannan video ɗin na yara ne ko kuma na manya ne? To amma an fi so ma ka bar shi kawai a no for kid. Idan misali ba na yara ba ne, kawai ka bar shi a no for kid. Sai ka danna kan na biyu, na tsakiyar nan kenan, na biyun nan. Bayan ka danna, sai ka je na ukun nan, wato feature eligibility, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, gashi nan ma ya zama enable. Kaga kenan in dai naka kai ma enable ne, ba sai ka danna komai ba, sai ka bar shi a haka. Amma idan ba haka ba ne, sai ka danna shi ka sa enable. Bayan ka danna shi, sai ka danna kuma na biyu. Idan kana son ka yi ka sa number ka a wannan channel ɗin, za ka danna shi, sai ka sa verify phone number. Amma shi ma ba wani amfani yake da shi a yanzu ba gaskiya. Bayan ka gama, sai ka sa save a nan kenan. Za ku ga inda aka sa save, sai ka danna shi. Bayan ka danna save, yanzu shi kenan ka samu sauƙi, ka gama da wannan ɓangaren. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.